Jam'iyyar APC ta kusan mamaye jihohin Najeriya. Cikin jihohi 36 ta mamaye jihohi 30, wanda ina tunanin a arewa su Dauda Zamfara da kuma Ƙauran Bauchi da kuma Abban jihar Kano, wanda shi ma raɓe-raɓe yana nuna cewa ƙafa ɗaya na ciki, ƙafa ɗaya na waje, kusan su ne kawai suka rage. Wato wannan ba ƙaramin walƙiya ba ce Allah Ta'ala ya yi wanda ta haska kowa, ta fito da ainihin true colour ɗin kowa, abinda kowa ya ɓoye ya fito fili, kowa an ga matsayarsa a yanzu. Sanatoci, 'yan majalisu, gwamnoni, kowa yana rige-rigen faɗawa APC. To abinda muke so mu gaya muku, da wayanda suka shiga da wanda suke ƙoƙarin shiga, idan mantawa kuka yi, bari mu tuna muku, in kuma jahilta kuka yi, bari mu ilmantar da ku. Allah Ta'ala yana cewa: "Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha." Allah shi ke bada mulki ga wanda ya so, shi ke anshe mulki ga wanda ya so, ko da yana kan karagar mulki ne. Saboda haka Asiwaju da APC ba su ke bada mulki ba, Allah shi ke bada mulki. Wato a daidai wannan kadamin abin da ya bayyana mana, jam'iyyar APC ta zama ƙwarya-ƙwaryan mafaka ga dukkan wani azzalumi wanda ya zalunci 'yan ƙasan nan da ƙasan nan. Jam'iyyar APC ta koma ita ce mafaka ga dukkan wani ɓarawo wanda ya saci dukiyan al'umma. Jam'iyyar APC ta koma ita ce mafaka kowane irin laifi ka aikata, idan ka taho ka shigo jam'iyyar APC, hukuma ko kallon ka ba za ta yi ba. Wannan shine reality abin da yake faruwa a ƙasa. Saboda haka 2027 za a yi zaɓe ne tsakanin azzalumai da waɗanda ake zalunta. Gare ka talakan ƙasar nan, kana ganin yadda azzalumai suke haɗa kawukansu domin ɗorewar zaluntar ka da suke yi. Kai kuma yanzu zaɓi ya rage wa mai shiga rijiya. Kuma muna faɗa muku, idan ba ku sani ba ne, za mu tuna muku alƙawarin Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda tun farkon duniya haka yake faruwa. Allah yana cewa: "Am yaquluna nahnu jami'un muntasir." Kuna ganin kun haɗu ku za ku yi nasara, kun haɗa kanku za ku yi nasara don ku ci gaba da zaluntar al'umma. To ga saƙon Allah. Allah Ta'ala yana cewa: "Sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur." Wannan taron tsiya ɗin, taron tsintsiya ɗin nan, sai an fasa ku da ikon Allah, sai an wargaza ku da ikon Allah, sai kun je ƙasa da ikon Allah, sai kun yi rashin nasara da ikon Allah. Al'ummar da kuke zalunta sai sun samu sauƙi, sai rayuwarsu ta inganta, sai sun fita daga cikin wannan kunci da wahalan da kuka jefa al'umma. Domin duk wannan haɗe kan da kuke yi, irin wannan karin magana ne da Bahaushe yake cewa, shegiyar ganga in ka ji ta cika zaƙi to fashewa za ta yi. Wallahi mu imaninmu, instinct mu, abin da yake gaya mana, wannan taruwan da kuka yi wata hikima ce ta Allah Subhanahu wata'ala da yake tattara ku a wuri guda don ya yi muku ritaya daga wannan zaluncin da kuke yi wa al'umma. Alamu imaninmu ga Allah yana nuna mana cewa wannan haɗewan da kuke yi wuri guda, Allah Ta'ala yana gaba yana mana bishara ne ƙarshen azzaluman ƙasar nan ya zo. Kuma izina ne ga dukkan wani azzalumin ma da ba a cikin ku yake ba. In Allah ya so ya yarda, wannan baƙin mulki da baƙin zalunci da ake yi wa al'umma a ƙasar nan ya zo ƙarshe da ikon Allah. Allah Ta'ala ka ba mu shugabanni na gari, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar nan. Allah, duk wanda ba alkhairi bane a ƙasar nan, Allah ka yi mana maganin shi. Allah ka ba mu shugabanni na gari.